Kamar yadda na ambata a baya, wani lokacin Allah yakan jefo wata musiba cikin al'ummar musulmai domin ya jarabi mutane, don ya tantance tsakanin masu imani ɗan jabu daga masu imani na gaskiya. Domin kuwa da'awar imani da musulunci abu ne da kowa yake iya yi a harshe, tsakanin mai gaskiya da mai ƙarya, mai imani da munafiki. Amma kuma za a tantance gaskiyar mai gaskiya ne a gane ƙaryar mai ƙarya idan wata musiba ta taso. Haka Allah Subhanahu wata'ala ya ba mu labarin munafikai a cikin Alƙur'ani mai girma. Kullum suna ƙoƙari su ganimanci lokacin da addinin musulunci ya rauni, sai su tada ƙayar baya su cutar da addinin. Amma idan addinin ya yi ƙarfi, sai su riƙa kitsa sharri ta ƙarƙashin ƙasa. Sannu sannu gaskiya na ta ƙara yin halinta, sannu sannu rana na ƙara fitowa, munafukan da ke ɓoye cikin duhu suna ƙara fitowa fili. Jiddin walahiran munafukai sun fi cutar da janibin annabi, kamar da kafirai kuma sun fi cutar da janibin Allah Subhanahu wataala. Munafiki har sallah yana iya yi, munafiki yana furta kalmar shahada, munafiki yana siffantuwa da duk abin da ka san musulmi mumini yana siffantuwa da shi na ayyukan alkhairi, amma kuma zuciyarsa ɗinke take da ƙin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ƙoƙarin ci masa sabala da goyawa maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya. Kar ka taɓa zaton cewa dan wani ya kira kansa da musulmi, wannan ya tabbatar da shi a matsayin mumini. A'a, har sai imani ya rungumi zuciyarsa kuma aikinsa ya cakuɗu da ayyukan imanin. Amma idan imani ya bar zuciyarsa, ko kuma a'a, yana ji a ransa kamar yana da imani, amma kuma ayyukansa sun cakuɗu da ayyuka irin na munafukai, wannan ba za a taɓa kiransa da suna musulmai na ƙwarai ba. San Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da girmama shi da mutunta shi da ƙin wanda yake ƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama rukuni ne daga cikin rukunan addinin musulunci. Domin kuwa waɗannan rukunai guda biyar da aka gina musulunci akan su, abu na farko shine shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Wannan wa anna Muhammadar rasulullah din ba za ta tabbata ba har sai so da biyayya da girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun shiga. Musibar da ta badawa al'ummar musulmai na jin wasu miyagun kalamai da halakakkiyar Debora ta jingina wa fiyayen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta zama wata fitila mai haske da ta haska mana wasu mutane waɗanda da suke da'awar su masu imani, wasu mutane da suke da'awar san Allah da manzansa, amma kuma sai gashi sun fi kare janibin Debora saboda janibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sun yi Allah wadai da kashe Debora da aka yi, amma kuma sam ba su ce komai game da ita Debora din, abin da ta gaya wa fiyayen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba. Sun ja bakin su sun yi shiru bayan Allah wadai da abin da mu'mine suka aikata na cika kalmar Allah Subhanahu wataala ta kauda wannan halakakkiya daga ban ƙasa. A cikin wani takaitaccen yanki na bidiyo, Sheikh Dawud Az-Zahiri ya yi Allah wadai tare da barranta daga kalaman da sarkin Sokoto yi, tare da shakku game da imanin sarkin, domin kuwa ta za a yi mai imani a zuciyarsa ya yi Allah wadai da kashe wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama?
Baranta ga dukkan wanda ya baranta da wannan kisa din. Sarkin musulmi ya fito ya baranta da wannan kisa da aka yi. Ba mu tare da sarkin musulmi akan wannan abun, kuma babu shakka muna shakka kan imaninsa. Ita ce magana gaskiya. Don maganar da ya faɗa magana ce ta ridda. Abin da ya rubuta magana, wasu fito suna wanke shi, ai ba shi ya faɗa ba, ai rubutu ne ana mai, to fito ya ƙaryata. Mun yadda ba shi ya rubuta ba, amma ya fito ya ƙaryata kawai shikenan, sai mu ci gaba sarkin musulmi. Amma ba haka ba, akwai katon question ma akan shi. A zagi Annabi Muhammad, a kashe, a zagi Annabi Muhammad, ka ce Allah wadai da suka ɗauki matakin kisa akai, kuma kana sarkin musulmi, to akwai matsala. Wallahi akwai matsala. Kuma ku je, na ce je tambayi malaman shi, dan kan yake je tara malamai, me hukuncin mutum da Allah wadai da wannan? Ku je kanta a shifadiya tattauna wannan magana. Ina fatan fahimta.
Shi kuwa Sheikh Bello Yabo ya caccaki gwamnatin mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari gaba ɗaya da gwamnan Sokoto ɗin akan kama 'yan zanga-zanga da aka yi tare da sanya dokar ta ɓaci a cikin jihar Sokoto, saboda sun fito sun jagoranci zanga-zangar kama waɗannan matasa da suka kashe Deborah da aka gabatar a jihar ta Kaduna, inda malam ɗin ya tuhume su da cewa su ma ai sun yi zanga-zanga akan wata manufa tasu. Shin sun fi mu lasisin su yi zanga-zanga ne? Shin mu ba 'yan ƙasa ba ne? Da dai wasu kalamai waɗanda Malam Bello ya faɗa masu zafi ga waɗannan shugabanni mahukunta waɗanda suke Allah wadai da ainihin kashe Deborah wacce ta zagi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam.
Don haka a baccewa ya muci za mu kawowa, a ce mutuwa za mu kawowa, duk abin da za a ce an daɗe ba a ce ba. Wannan rashin kunya ne da rashin tabari da rashin imani. Zanga-zanga guda nawa Buhari ya jagoranta? To wane lasin an gare shi na jagoranta zanga-zanga da mu ba mu da? Ha, to aka mana barazana. In dai da gaske kuna da sojoji, ba masu zanga-zangar lumana ya kamata ku samu ba, su Bello Turji ya kamata ku samu sojoji. Kattin banza.
Ƙattin banza, ga abin da ya kamata ku yi nan kun kasa. Ana kashin mutane, ana mata fyaɗe, kashin ƙasƙanci. Yanzu ku diba nan ƙauyen Sabon Birni da ƙauyukan duk an kori hakimai. Bello Turji ya kori hakimai, ya sana shi. Da ya ƙare da ƙauyuka sai ina? Sai birni. Kuma an kasa yi mai komi, kuma yana sa musu haraji. Wannan ƙauye miliyan 5, wancan ƙauye miliyan 3, kuma a taro a kawo mai, kuma sojoji na nan sun kasa hana mai. Wai ba waɗanda an kare na illa su Bello Yabo. To Allah ya shiryar da mu. To kun ji a mutuwar salihan bayi yana daga cikin alamomi na alƙiyama. Eh? Hakan ga kuma bayan hadisin Abdullahi dan Amr ibn al-As, akwai wani hadisi na biyu, hadisin Amr ibn Shu'aib, wanda ya karbo daga babansa, daga mahaifinsa. Wane ne kakan daga kakansa? Shi dai Abdullahi ibn Amr ibn al-As ko? Yace Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce yati alan nahi zamanun yugarbaluna fihi garbalatan yabqa minhum huthala qad marjat uhuduhum wa amanatuhum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yati alan nahi zamanun, wani zamani.
Shahararren ɗan social media Cizo Germany ya yi wani zazzafan martani ga wani kafiri wanda ya faɗi miyagun kalamai ga addinin Musulunci bayan kashe Deborah, a inda ya ce dole ne ya faɗa duk da yake abu ne mara daɗi. Ya ce amma sai ya sanya muryar wancan mutumin domin a ji irin kalaman da yake furtawa, sannan ya faɗi jiharsa domin mutane su san inda yake.
Bai kamata in yi playing ɗin abin da wannan mutumin ya faɗa ba, amma ya zama dole sai na yi playing. Kamar yadda ka ce mana tsinannu, to kai ma tsinanne ne. Allah Ubangiji ya tsine ma, kuma kai arne ne, arne.
Duk wani da ya kira ku arne ko arniya, duk inda kuka fi rinjaye, ku kashe shi, ku sare shi, ku yanke shi. Mutanen banza.
To kai ma tsinanne ne. Allah Ubangiji ya tsine ma, kuma kai arne ne, arne. Duk wanda Allah ya turo, duk mutanen da Allah ya turo musu annabawa suka ƙi amincewa da su, tsinannu ne, kafirai ne. Kuma an ce ma kafiri, kuma kai kafiri ne. Kamar yadda ka tsine mana da mu da iyayenmu da malamai, ina malaman addinin Musulunci suke? Ya kamata
Ku kashe shi, ku sare shi, ku yanke shi. Mutanen banza, mutanen wofi. Ana fama da su, ba sa jin kunya, ba su da tausayi, ga talauci zai kashe su, ba su da komai a rayuwarsu sai magana addini, maganan kisa. Ba sa tsoron jini, ba sa shakkan kowa. Shikenan, ga talauci zai kashe su. Kullum magana Annabi Muhammad, Annabi Muhammad. Shi bai taimaki rayuwanku ba, ku ba komi ba. Suna haihuwan yara, suna tara yaran banza a gari. Tsinannu kawai, mayaudaran banza, shegu. Shi yasa duk yan ta'addan duniya, kowane ɗan ta'adda musulmi ne, kowane ɗan ta'adda musulmi ne. Anybody that calls you arne is a blasphemy. Kill him, slaughter them, useless people.
Shege matsiyaci, kai ne, kai ne, kai ne, kai ne, kai ne, kai ne tsinanne matsiyaci.
Look at what their Islamic clerics are promoting. Duk malaman addinin Musulunci kowa ya fito yana ta magana a yi kisa, a yi kisa. They are even demonstrating that the perpetrator should be released. Wanda irin mutanen banza kenan. We have given them room to be so useless and dominate our comfort zone for no reason, out of ordinary fear. They are not worth giving the kind of attention and patronage we are giving them. Shegu kawai. That is why Kafanchan has never experienced permanent peace, because of their presence in CAF. Shegu, tsinannun mutanen banza kawai. Anybody that calls you arne, don't tolerate them. They are all the same. They are all the same. I'm shocked that one of them in Kafanchan came to my inbox and was actually promoting and then encouraging and then supporting that gruesome murder of that young girl, telling me that is what their religion encourages. No friendship with an Islam, no friendship with the Hausa Muslim in the north. Tsinannun banza kawai.
Zaka ci uwarka, kai ne tsinanne, mu ba tsinannu bane ba. Shege munafiki. Kamar yadda ka ce mana tsinannu, to kai ma tsinanne ne. Allah Ubangiji ya tsine ma, kuma kai arne ne, arne. Duk wanda Allah ya turo, duk mutanen da Allah ya turo musu annabawa suka ƙi amincewa da su, tsinannu ne, kafirai ne. Kuma an ce ma kafiri, kuma kai kafiri ne. Kamar yadda ka tsine mana da mu da iyayenmu da malamai, ina malaman addinin Musulunci suke? Ya kamata ku fito. Wannan mutumin a mai mai da raddi, kuma ya kamata a hukunta shi. Wannan mutumin, da a ce ordinary mutum ne ya magana haka, wallahi ba zan magana ba. Saboda an kashe Deborah, ka fito ka mana tatas, Kai wa manzon Allah tas ka mana mu kanmu da muke. To manzon Allah ko da bayar doron ƙasa ka ce mu ba mu da komai, matsiyata ne. Wallahi mu ba matsiyata ba ne, tun da muna da manzon Allah. Kuma shugabanmu Muhammadu Buhari, ya kamata wannan mutum a ɗauki hukunci a kansa, saboda irin kalaman da ya yi. Wannan kalaman da ya zai iya tada fitina a Najeriya, zai iya sa Najeriya gaba ɗaya ta tashi. Ka wallahi da irin kalaman irin wa'annan mutanen, wallahi na gwammace Allah subhanahu wata'ala ya turo mala'ika Jibrilu ya hallaka wannan duniyar. Me amfanin duniyar nan? Jama'a, ku share ɗin wannan bidiyon, ku saurara ku ji. Ba kyau mai, amma wallahi sai na maimaita. Wannan mutumin a Adamawa yake. Na san kowa ya san David Lawan Chare ne ko me owo suna owo Char ne ko mene, Lawan Char ne, Baba Char ne ko menene, ko ma baba uwar waye. Wallahi, wallahi, wallahi ba za mu yadda ba. Zagin da kai mana da mu da iyayenmu, kuma ka zagi addinin Musulunci, kuma ka zagi manzon Allah, wallahi ba za mu yadda ba. Yauwa, ba kyau mutum a zagi manzon Allah ma mutum ya playing. Abin da yasa muke yi, saboda kai ne na ɗaya, kai ne. Wannan mutumin ya riƙe mukami na uku a Najeriya, ya riƙe mukami na uku a Najeriya. Da a ce ordinary mutum ne magana, wallahi ba zan ma ce komai ba, amma ya kamata wannan mutumin a ɗauki hukunci a kansa. Dan Adamawa ne, kuma na tabbata cewa wata ran zai iya cewa zai fito takarar gwamna a Adamawa. To musulmai, kan wanda ya kuskure dangwala mu wannan matsiyacin, domin kuwa idan aka dangwala mai ya zama gwamna a Adamawa, ko ya zama mataimakin shugaban ƙasa, ko kuma ya zama mataimakin gwamna, to sai fa abin da ya yi, domin musulmai ba za su sha ruwa ba. To ya kamata malamai ku fito ku yi wannan matsiyacin raddi a daidai abin da ya faɗa, ya kamata a maida mai. Kuma barka je in gaya ma, ka taɓa ganin wani musulmi ya fito ya zagi Annabi Isa? Ka taɓa ganin wani musulmi ya fito ya zagi Yesu Almasihu, ko ya zagi mahaifiyar Yesu Almasihu? To bar ma ka ji, mu asali ma mun fi ku son ma Annabi Isa. Ba za ka taɓa ganin wani musulmi, duk wani annabi da Allah ya aiko a duniyar nan, mu musulmai mun yarda da shi. Amma ku Allah ya turo manzon Allah, kun ce ba manzo ba ne ba, kun ki yarda da shi. To idan ba ku yarda da shi ba, sai ku tsaya iya inda ba kwa san shi, ku tsaya iya nan wajen mana. Mu me yasa ba mu fito mu zagi naku? Ba za mu zage su ba, saboda mun san annabi ne. Duk wanda ya zagi annabi guda ɗaya, to duka ya zagi annabawa ne. Idan ka ƙaryata annabi guda ɗaya, to duka ka ƙaryata annabawa ne, ka ƙaryata Allah. Dan haka, dan Allah dan annabi, bidiyon nan a share ɗin shi sai ya je gun malaman mu, kuma sai ya je gun shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Muhammadu Buhari, ka ya kamata ka fito ka ce wani abu akan wannan mutumin, saboda kalaman da ya amfani da su, wallahi, wallahi zai iya sa Najeriya ta tashi. Kai da ba Najeriya ba, Allah subhanahu wataala zai iya fishi ya turo mala'ika Jibril gaba ɗaya hallaka mu. Wallahi gwara ma ya turo mala'ika gaba ɗaya hallaka mu. Ya kamata jama'a, wannan magana da jiya jiya nan, jiya jiya Lahadi wannan magana ta fito, tun jiya aka turo min da ita, don ina gun aiki ne, ce sai na dawo aiki zan yi. Dan haka wallahi, wallahi baka isa ba, kai ne tsinanne, kai ne matsiyaci, ko mun ce ma arne, kai arne ne Baba Char, kai arne ne. Kai duk abin da zaka, idan baka so mai kira ka da arne, to ka koma addinin Musulunci, ka amince da cewa manzon Allah shine manzo na ƙarshe. Amma idan baka yarda manzon Allah annabi ba ne ba, to kai arne ne da ire-irenka. Yawwa, kuma Kirista, akwai Kiristocin da ba sa zagin manzon Allah, kuma ba sa zagin addinin wani, kuma ba sa zagin a haƙi da wani. Amma a cikin Kiristoci akwai wanda suke zagin addinin mu, suke zagin manzon Allah. Me yasa? Ba zan muku kuɗin goro in ce dukan ku ba, wanda suke yi sun san kansu. Amma ka sani, idan ka zagi manzon Allah muka ji, wallahi ba za mu bari ba. Wallahi tallahi, in ma za ka zagi manzon Allah, ka zage shi a cikin ranka, amma ido na idon ka, wallahi sai na ma, wallahi tallahi sai na ma. Dan haka jama'a, ku share ɗin bidiyon nan domin wannan mutumin ku san kowaye, kowane musulmi na duniya ya san kowane ne Baba Char. Baba Char, ka zagi addinin Musulunci, ka zagi manzon Allah, ka zagi iyayenmu malamai, ka ce ɗan iska. To kai ne ɗan iska. Yawwa, kai ne ɗan iska, mu ba 'yan iska ba ne ba. Jama'a, ku share ɗin bidiyon nan saboda sako ya je ko ina, saboda a san wane ne shi musamman.
Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana san Musulunci da kishin addinin Musulunci. A ƙarshe, muna kira ga shugabanni su sani cewa al'ummar musulmai masu son zaman lafiya ne. Al'ummar musulmai ba sa son fitina, amma duk wanda zai zagi annabi ko ya zagi addinin Musulunci ko zagi Alƙur'ani, babu shakka wannan cikakken fitinanne ne, mai neman fitina ne. Kamar yadda duk wanda ya tashi ya zagi tsarin mulki, hakan nan in fito in ce na zagi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ko na zagi tsarin mulkin Najeriya, ba shakka gwamnati za ta iya hukunta ni akan wannan katsalandan da ne. To mu a wajenmu, girman Allah da manzansa ya fi girman kowane tsari a wannan duniya din. Balma girman Allah da manzansa ya ɗara duniya da lahira da abin da ke cikin su a cikin zukatanmu.
Don haka in ana son zaman lafiya, dole ne a riƙa hukunta waɗanda suke zagan mana annabi, suke ciwa addinin mu mutunci. Ya Ubangiji, ka taimaki musulunci da musulmai, ka karya kafirci da kafirai da munafikai. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.